Rundunar sojojin Najeriya sun samu nasarar kashe ɓata garin 'yan bindiga aƙalla sama da mutum 150. Sojojin Najeriya ne suka yi lugudan wuta akan sansanin 'yan ƙungiyar jihadi ta Boko Haram guda biyu kuma suka musu mummunar illa. Harin wanda shirin aiwatar da zaman lafiya na soji mai suna Operation Haɗin Kai ya kai ta jirgin sama yankin sojojin sama ne ya ba da wannan nasarar. Sai dai kuma a wani rahoton a yankin jihar Zamfara, rundunar 'yan bindiga dai sun kashe wasu jami'an tsaron sojoji. A halin da ake ciki dai hankalin kasuwar kuma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla ya tashi, duba dai da irin nasarar da sojojin suka samu gurin kashe 'yan Boko Haram akalla sama da mutum 150. Kuma kazalika duk da irin wannan nasarar da sojin suka samu, mahara 'yan bindiga su ma suka ƙara kai musu farmaki, suka kashe wasu sojojin daga ciki a yankin jihar ta Zamfara. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin irin gagarumin nasarar da rundunar sojin suka samu gurin sheƙe 'yan da ƙayan baya akalla sama da 150. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Sama da 'yan tada ƙayan baya akalla sama da 150 ne suka rasa ransu a wani harin da sojojin saman Najeriya suka kai wa 'yan ƙungiyar a dajin Sambisa. Kamar yadda wasu rahotanni suka tabbatar, jirgin saman sojin Najeriya ya kai hari ne a ranar 21 ga watan Disambar wannan shekara ta 2022 a wani sansanin 'yan Boko Haram da ke Matari a ƙaramar hukumar Bama ta jihar ta Borno. Wata majiya hukumar tsaron soji ta faɗa wa jaridar Zagazola cewa harin ya yi mummunar illa ga maɓoyar 'yan ta'addan da suke a yankin tafkin Chadi Zagazola. Cewa harin ya yi mummunar illa ga maɓoya bayan 'yan ta'adda ta ƙungiyar Boko Haram da suka jima suna addaban al'umma a yankin tafkin Chadi. Domin a halin da ake ciki da yanzu dai dubbannin 'yan Boko Haram sun bakunta lahira, duk da dama dai an jima da rage musu ƙarfi. Kawai 'yan bindiga ne dai suke cin karnukan su babu babbaka a wasu wuraren. Majiyar ta ce manyan kwamandojin ƙungiyar da suka haɗa da Babba Tukur da kuma Kahit na cikin waɗanda suka rasa ransu a cikin harin a sansanin Madari da kuma na sansanin su Mai Musari. Majiyar ta ce ta samu wani kishin kishin ɗin kai harin ne bayan da 'yan ta'adda suka gana da 'yan uwansu da suke zaune a Matari. Daga bisani suka karɓi makamai da manya-manyan motoci suka koma. Wato dai rundunar sojojin saman Najeriya sun samu bayanan sirri ne a daidai lokacin da 'yan ta'addan suka garzo garin Matari domin su tattauna da 'yan uwan nasu 'yan ta'adda da suke wannan yankin. Daga bisani dai rundunar sojojin suka samu wannan gagarumin bayanan sirrin. Nan take dai sojoji ba su yi wata wata ba, suka yi amfani da wannan damar da suka samu gurin kai wannan ƙazamin harin da 'yan Boko Haram suka ce an kai musu. Amma kuma a gurin mazauna garuruwa wannan harin ba ƙaramin gagarumin nasara ba ne da kuma harin da yake sanya nishaɗi a cikin zukatan mazauna wannan yankuna da kuma yankunan arewa ma baki ɗaya. Tabbas ƙungiyar ta Boko Haram ɗin sun rasa manya-manyan kwamandojinsu, waɗanda daga cikinsu akwai Abu Isa da kuma Khalid da Ali Gana da kuma Khalid da kuma wasu manyan mayaƙan daga yankin Gaizuwa da dai sun bakunci lahira. Domin a halin da ake ciki da yanzu dai manya-manyan mambobin 'yan tada kayan bayan suna can suna zaune cikin nadama da kuma ɗarɗar. Tun da fari dai an tabbatar da ba a samu asarar rayukan 'yan ƙungiyar ba, sai da rauni da ciwuka, amma daga bisani an ambato yawan mayaƙan da suka rasa ransu a daidai lokacin da sojojin suka samu wannan gagarumin nasarar zazzaga musu ruwan bama-bamai. Sojojin ba su tantance iya adadin 'yan tada kayan bayan na suka kashe ba, sai dai daga bisani kafin nan sojoji suka tabbatar da cewa sun kashe 'yan tada kayan baya akalla sama da mutum 150. Majiyar ta ce mayaƙan sun taru ne a wani buɗaɗɗen waje wanda yake da tazarar mita 500 daga garin Mantari, kuma an tabbatar da ba kowa kusa da wajen sannan aka yi wannan gagarumin farmakin. Wato dai sai da sojojin suka tabbatar da cewa babu wani fararen hula a wannan yankin, duk dai gaba ɗayansu dukansu 'yan ta'adda ne, kafin na aka ba sojojin izinin zazzaga musu ruwan bama-bamai da kuma barin wuta game da tarin alburusai. Har-haren da ƙungiyar Boko Haram ya yi sauƙi a yankin tafkin Chad a halin da ake ciki dai yanzu, domin tabbas ba ƙaramin gagarumin nasara ake samu akan 'yan tada ƙayan bayan da suke addabar yankunan dajin Sambisa ba, musamman dai irin yadda 'yan Boko Haram suka jima suna cin karnukan su babu babbaka a wasu yankuna. Sai dai kuma a jihar Zamfara, Mahara 'yan bindiga sun kai wani mummunar farmaki yayin da suka kashe wasu sojoji. Mun tabbas rundunar sojojin saman ta Najeriya suna ci gaba da samun gagarumin nasara a yankunan dajin Sambisa. Daga cikin kaso 1,000 na 'yan tada kayan bayan da suke addaba, ko kuma mu ce daga cikin kaso 100 na 'yan Boko Haram da kuma 'yan tada kayan baya ta ƙungiyar ISWAP da suke addabar yankunan arewa, wanda dama tun asali su aka fi sani kafin ma a san 'yan bindiga. Halin da ake ciki dai, tabbas rundunar sojojin Najeriya suna yin abubuwan da ya dace a yaba musu, amma a dajin Sambisa, domin tabbas ba ƙaramin gagarumin nasarori suke samu akan 'yan tada kayan bayan ba. Sai dai haka zalika kasuwar goma dan bindiga Bello Turji Kacalla suna nan suna cin karnukan su babu babbaka a yankunan jihar ta Zamfara, inda har yanzu dai 'yan bindiga, duk da gwamnatin Najeriya da kuma rundunar soji suna magana akan cewa ana ci gaba da kawo ƙarshen su, amma sai dai har yanzu dai maharan yadda kasan ana busa musu husur, domin kusan kullum ƙara cin karnukan suke babu babbaka. Kuma kazalika mazauna yankunan jihar ta Zamfara, Sokoto, Katsina, Naija da kuma wasu yankuna a Kaduna sun ce cewa su dai kamar ma ba a Najeriya suke ba, duba da irin yadda 'yan ta'adda suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka da kuma yadda 'yan ta'addan suke ci gaba da gallaza musu. Sai dai shahararren kasurgumin mai gidan nasu, wato Bello Turji Kacalla, ya bayyana akan cewa shi fa a halin da ake ciki dai yanzu dai sun riga da sun tuba, kuma kazalika sun zubar da makaman nasu, kuma kazalika sun daina kai farmaki gami da ɗauki ba daɗi akan mutanen da ba zuba ba su gani ba. Sai dai Turjin ya bayyana akan cewa lamarin ta'addancin 'yan bindiga kamar fa akwai hannun wasu 'yan siyasa a ciki, domin tabbas kamar dai ba a so a kawo ƙarshen ta'addancin da ke faruwa, kamar yadda Turjin ya bayyana akan cewa ya zubar da makaman nasa, kuma kazalika sun ɗiba kimanin watanni 5 kenan ba su kai hari ko kuma farmaki tare da musguna al'umma ko kuma tauye al'umma haƙƙi ba. Amma sai ga rundunar soji a daidai lokacin da ake taro a gidan kasuwar goma dan bindiga Bello Turji Kacalla, sai ga rundunar sojojin saman Najeriya sun kai musu mummunar farmaki game da zazzaga musu ruwan alburusai. Turjin ya ce cewa wannan harin da aka kai hari ne wanda ake yunkurin a tanzara su domin su ɗauki makamai su ci gaba da kashe mutane. Sai dai da ƙarshe dai kasuwar goma dan bindigan ya bayyana akan cewa matuƙar gwamnatin Najeriya tana buƙatar a yi sulhu, to fa su a shirye suke a yi sulhu. Muddin ba haka ba, matuƙar gwamnatin Najeriya ta ce cewa tana buƙatar a yi yaƙi, to su fa a shirye suke su ba gwamnatin Najeriya yaƙi fiye da yadda suka gani a baya. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma kan irin gagarumin nasarar da rundunar soji suke samu a yankunan dajin Sambisa gurin kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya ta Boko Haram da kuma ƙungiyar ISWAP da suka jima suna addabar ƙasar tun a shekara ta 2009 kawo yanzu. Shi sa masu sauraro muke so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan gagarumin nasarar da rundunar sojin suke samu.